Bani ban iya faɗin haka. To bai ban ko kwabo. Na ce mishi to lallai in dai zan ci gaba da kira ba ka ɗauka, to haka waya ka za ta ringin man ɗagawa. Ba shi ne ba? Wallahi nakan faɗi wannan ne, babi shine na babin adalci. Gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya Abdullahi Sule, AA Sule, shi ko bai wadda Allah ya masa, ban san wani wanda ake ma waya nan da nan ya ɗauka kamar shi ba, ko aƙalla dai ni. An fahimta? In ka kira shi zai ɗauka, in ma emergency ne kaga ai zai ɗauka. Gwamnan Nasarawa AA Sule, in ka mai text da wuya ya awa ɗaya bai ma reply ba. Jama'a muna gane wannan? To alaƙar ta tsaya haka, inda wani koke ka isan masa, kuma ana isan masu abin da za a iya. Ba dole ba ne in kai wa shugaba wa'azi fa ya abin da kake so, wannan kuma ba aikin malami ba ne. Lasta alaihim bi musaitir, kai iya naka ka isar. Kuma ko malamanmu da kuke ta aibatawa na ƙungiya, wallahi suna gaya wa shugabanni gaskiya, wallahi suna yi iya abin da za su iya. Amma da yake ba ku san sun yi ba, sai ku koma gefe ko da aibata su, ai malamai sun zama malaman gwamnati ba sa faɗin gaskiya. Suna faɗe, amma ba a iya tilasta mai mulki. Sa'idu bin Amir da ya zo ba wa'azi yawa Umar ba, ya ce ina ma wasiya an taksha Allah fin nasi wala taksha nasa fillah. Bayan ya gama, daga cikin abin da yake gaya wa Allah ya khalifa qawluka fi'lak, ya gaggaya mai duk maganganu. Umar ɗan Khattab ya ce madalla da irin waɗannan matasan da za su zo su faɗa mana gaskiya. Don haka Sa'idu ina ma godiya da wa'azi. Ya tashi zai tafi, ce a'a, dama ina neman mutane irin ka in naɗa su gwamna, to yanzu Allah ya kawo ka. Ya ce ya kai Umar ɗan Khattabi, ina haɗa ka da Allah, Allah taftinni, kar ka fitine ni. Umar ya ce fitina? Jaha kaɗai zan baka kana kiran shi fitina? Wada'atum alayya hadha al-amra thumma takhallaytum anni. Ku jibga mun shugabancin musulmin duniya, ku watse ku ban wuri, wallahi baka isa ba sai kai gwamna. Kuma ya ɗauke shi ya ɗora shi gwamna, kuma bai ba shi kunya ba. Shine gwamnan da aka ce a rubuto sunan talakawa ko? Aka ce fulanun faƙirun, fulanun faƙirun, wa Sa'id ibn Amir shi ma talaka ne, gwamnan su talaka ne. Umar ya ce waye kuma Sa'idu dan Amir? Dan akwai mamaki a ce gwamna talaka. Suka ce wali na gwamnan mu, wa innahu latamurru alaihi al-ayyamu tiwal duna an tuqada fi baitihi naru. Kwanaki na wucewa ga kuɗin gwamnati a asusun gwamnati, amma kwanaki su wuce gidansa ba ɗora tukunya ba, saboda kuɗin al'umma ne ba nashi ba. Umar ɗan Khattabi ya fashe da kuka, ya ɗauki naira dinari 1000 ya bashi. Dinari 1000, ka je ka lissafa kamar 600,000 so 1000 ka gani nawa ne. Rubu dinari sadaki ma yanzu nawa ne? To ka yi so huɗu, sannan ka yi so 1000. Ana ganewa? Ya ɗauka ya bashi, da aka bashi nan ma bai karɓa ba. Ba ya da wato kullum wallahi tarbiyya da kuke ganin ta ko abinda muke buƙata kenan. Tarbiyya, mu zama mutanen kirki, zuciyarmu ta yi kyau, mu yi ƙoƙari zuciyarmu ta gyaru. Jama'a muna fahimta? Saboda zuciyarmu akwai ƙaiƙayi, akwai tsatsa. Alƙur'ani idan ana karantawa masu imani yana ƙara musu imani. Wa idza ma unzilat suratun, idan Allah ya saukar da wata sura, fa minhum, daga cikin su suwa munafukai, akwai mai cewa ayyukum zadatu hadhihi imana, wai cikin kuwaye ayan nan ta ƙara mai imani. Fa ammal ladzina amanu, su kaga masu imani, fa zadatuhum imanan, ayat sai ta ƙara musu imani, wa hum yastabshirun, kaga suna bishara wa juna, kai alhamdulillah, waɗannan sabbin ayoyi, kaji abin da Allah ya faɗa, alhamdulillah. Masu imani suna jin daɗi, Allah ya saukar da sabbin dokoki. Munafukai kuma kamar su mutu, an hana su yin munafunci, an hana su abin da suke yi. To kaji ai kamar na faɗin Allah waccan aya, huwa allazi anzala sakinata fi qulubil mu'minina, Allah shi ya saukar da natsuwa a zukatan mu'minai, Liyazdadu imanan ma'a imanihim, dan su ƙara imani tare da imaninsu. Walidha naddabana Allahu azza wa jalla ila qira'ati alqur'ani wa sama'ihi. Dan haka Allah ta'ala ya hore mu da yawan karanta alqur'ani da sauraronsa, wa tadabburihi, da lura da ma'anoninsa. Lura da me? Ma'anoninsa. Duk wanda ya fahimci qul huwallahu ahad, ba yadda za a je wurin boka. Ya zauna ya gane qul huwallahu ahad, ba huwallahu wahid ba, a'a, ahad, kalmar da ita haka take, ita kadai, ɗayan ɗaya. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, Allah wanda ake nufinsa da dukkan bukatu, dukkan abin da ake so. Lam yalid wa lam yulad, Allah bai haifa ba, ba a haife shi ba. Eh, idan ba Allah ba, waye zaka kawo haka? Walam yakul lahu kufuwan ahad, ba wanda yake daidai da Allah ko tamka daidai shi babu. Wanda ya fahimci qul a'udhu bi rabbil falaq, da wuya ya je gidan boka. Matsalar shine alƙur'anin ne tare da mu, amma ba mu gane abin da ke tare da shi ba. Ana gane wannan? Yawwa, shi yasa za ga mutum dan musabaka ne ma, yayi nan addini yayi nan. Gaskiyar magana kenan, kawai a gyara za a gyara, a riƙa tafiya da abin tare da mai tarbiyya. Sabai suka ce annabi ya kasance yana karantar da mu aya 10, sai mun iya su, mun haddace, mun yi aiki, sai ya kara mana. Yanzu ko ba sai ka ga a unguwa ɗaya ana sauka wuri 10. To ai saukar kaɗai ake yi, e saukar kaɗai ake yi, ba dai sauke-sauke ba ne. Ka rasa abin da aka sauke, ka rasa abin da ya canja. Yaro ɗan ƙarami ya ce ya sauke ƙur'ani, ka dube shi sama da ƙasa ka ga babu alƙur'ani, ko aya ɗaya bata nuna wannan yaron yana da bambanci da wanda bai sauke ɗin ba. Sai ka rasa saukewa yayi ko sauke shi aka yi. Kuma malamai ustazai, wallahi sai an nemi sana'a. Iyayen yara baƙin ciki bai bari su baku kuɗi. In dai kai ustazu ne, malamin islamiyya, baƙin cikin iyaye, musamman ma in kana goge hularka, kana wanke ta, kana kyalli-kyalli ɗin nan, ba su baka ko sisi, saboda suna baƙin ciki ka ci gaba. Da haka ka nemi sana'a, ka haɗa, ka koyar saboda Allah, ba dan abin da ake baka ba, sannan kuma a ganka cikin rufin asiri. An fahimta ai? Yawwa, kallon da kyau. Ni ba zuwa na yi koyarwa islamiyya ba, wallahi ina ɗalibi a aji aka ɗaukan aka ban aji. Ina ɗalibi a aji aka ɗauke ni aka bani aji. Kawai na samu kaina koyarwa islamiyya ne. Kun ba aikin da na fi shan wuya irinsa. Don haka shekarun da na yi ina yinsa, koyarwa iri-iri, to ya sa gwargwado ba irin mutumin da ban gani ba. Na ga na ƙwarai, na ga na banza. An bayan da kana koyar da ɗan mutum yana jin haushinka, sai cikin Hausa Fulani. Ka ba ɗan shi ƙur'ani, ka ba shi sunna, ka ba shi tarbiyya, shi kuma ya ƙulla maka sharri. A to nawa akai? Illa dai wa inna fawqahum qahiruna. E kullun inna fawqahum qahirun. Dole ustazu sama yake da kai. Allah ka gyara zuciyarmu. Wani yaro na gani cikin yaran da na koyar a garin nan, na gan shi haka na ce kai waye wannan? Sai da na daga kai na kallai, ya yi doguwa, ya tsawo abin shi, yara ƙanana haka, wasu gaban mu aka haife su. To ka gani, haka ustazu sai da sana'a. Eh, to kaji, eh, ustazu bawan Allah ya koyar da yarinya ta yi karatu ta iya, yana gani a aurawa mai kuɗi shi a bashi, a ƙyale shi gefe guda bi imanihi wa nisfi saqihi. Ko ba ba? Ga imani, ga nisfu saqi, ga asuwaki, duka sunna ya riƙe, amma an hana shi yadda ya koyar saboda ba ya da abincin da zai bata. Ana ganewa? Shi yasa a matsayinka na malamin islamiyya mara ko kwabo, wannan ustaziyar da ta yadda ta aure ka, e tun kana ustazunka, Idan Allah ya fattaha maka, karka manta da ita, kuma karka wulaƙanta ta. Ana ganewa? Yawwa, ka san wadda ta yi kundun bala ta aure ka kana ustazu, ba ka da komai sai nisfu sak da asuwaki da kutayibat, ko ba haka ba? Wannan ita ce taka. Eh, akwai waɗanda suka hango ka fara kyalli suka ga ka cancanta. Waɗannan 'yan daga baya kenan, ready made. Eh, ka riga ka zama ready made ko? Allah ya gyara zuciyarmu. So don haka ‘yan uwa, karanta Qur'ani da lura da abin da ya zo da shi, kamar yadda Allah ta'ala ya ce: "Afala ya tadabbaruna alquran?" Shin ba sa yi lura ba da ma'anonin Alqur'ani? Walau kana min indi ghairillahi, da Alqur'anin nan daga wurin wani Allah ya zo, lawajadu fihi ikhtilafan kathira, da sun samu saɓani mai yawa a cikinsa. Da Qur'ani ba daga Allah ba ne, yanda Bible yake bugun juna, haka Alƙur'ani zai koma yana bugun juna. Jama'a, littafan da ba Ƙur'ani ba, can a faɗa, can a soke. Da za ka karanta dokan Najeriya a hankali a natse, sai ka ga wani wuri na ƙaryata wani wuri. Amma Alƙur'ani fa babu wannan. Walau kana min inda ghairillahi lawajadu fi ikhtilafan kathira. Qala al-allamatu Sa'adi, wannan a Sheikh Muhammad Nasir Abdurrahman, afwan, Abdurrahman ibn Nasir Sa'adi, mai Tafsirul Karim Rahman fi tafsiri Kalam Mannan, yake cewa: innal mudabbira, wanda yake tadabburi, la yazalu yastafidu min ulumil Qur'an, ba zai gushe ba yana amfana da ilmummuka na Alqur'ani, yana amfanuwa wa ma'arifihi, da sane-sanen abin da yake cikin Alqur'ani, ma yazdadu bihi imanan, abin da zai sa ya ƙara imani. Wa kadhalika idza nazarna fi intizamihi wa ihkamihi, idan muka lura da yadda tsarin Qur'ani yake, da yadda Allah ta'ala ya jera shi, wa annahu yusaddiqu ba'dahu ba'da, Alqur'ani sashin sa na gaskata sashi, wa yuwafiqu ba'dahu ba'da, wani ɓangare yana dacewa da wani ɓangare. Muna gane wannan? Alqur'ani ne kadai littafin da yake haka duk duniya, ɓangare na gaskata ɓangare, sashinsa kuma yana ainihin dacewa da sashi. Haka Ƙur'ani yake, laisa fihi tanaqudun wala ikhtilafun. A cikin Alƙur'ani babu tufka da warwara, haka nan babu saɓani. To kaji, tayaqqana annahu, to daga nan ne idan ka yi wannan bibiya za ka samu yaƙini da tabbas cewa shi Alƙur'ani la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi. Ana ganewa? Ƙarya, abin da ba daidai ba, baya shiga Alƙur'ani ta gabansa, wala min khalfihi, ko ta bayansa. Shi Alƙur'ani tanzilun min hakimin hamid. Muna gane wannan? Haka Alƙur'ani yake, la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi. Shi yasa Allah ya sauƙaƙa haddasa: walaqad yassarna al-Qur'ana lidhikri fa hal min muddakir. Sauƙi garai, me yasa? Da zaran na kauce na cire harafi za ku gano ni. Alƙur'ani kaɗai ke da wannan. Ina kaucewa na faɗa abin da ba haka yake ba a Ƙur'ani, za a ce ayan nan ba haka take ba, saboda kusan kowa ya iya abin da ya iya. Muna fahimtar wannan? Kowa ya san abin da ya sani. So don haka shi wannan littafin Allah Alƙur'ani, la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi, tanzilun min hakimin hamid. Ƙarin fahimta wannan aya: inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah ya ce mu muka saukar da Alƙur'ani kuma mu za mu tsare Alƙur'ani. Ana gane wannan ko? Wa annahu law kana min indi ghairillahi, da Ƙur'ani daga wurin wani Allah yake, lawajadu fihi min at-tanaqudi wal ikhtilafi umuran kathira, da an samu a ciki na kwance-kwancen juna, at-tanaqud, tufka da warwara, wal ikhtilaf, da saɓani, can ya saba wa can, can ya saba wa can, za a samu al'amari kabiran mai girman gaske. Allah ta'ala ya ce: afala yatadabbaruna alquran walau kana min inda ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Wa hadha min a'zami muqawwimatil imani. Wannan yana daga cikin mafi girman abin da yake ƙarfafa imani. Yuqawwihi min wujuhin kathira, yana ƙarfafa imani ta fiskoki da dama. Fal mu'minu, shi ko mumini, bi mujarrad ma yatlu ayatin lahi, Yana da zaran ya karanta ayoyin Allah, wa ya arifa ma rakiba alaihi min al-akhbari sadiqa, ya gano abin da ya ɗoru akan wannan ayoyin na labarai na gaskiya. Malam, wani labarin sai alqur'ani, idan ba alqur'ani ba ba inda zaka samu. To kaji da kaga mutum ya zo yana taƙama, yana baza wani shi wani menene capacity, yawwa yana yi shi kaza ne. Malam, da ka duba ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min me, a wancan aka ce abin nan min turabin, thumma min nutfatin, thumma min alaqatin, thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqatin linubayyana lakum. Allah ya ce ya ku mutane, mu ne muka halice ku daga turbaya, daga tabo. Daga nan thumma min nutfatin, sai muka canja hanya halitta ku ta koma maniyi, kai hadan maniyi ne. Thumma min alaqatin, muka maida ku gudan jini. Thumma min mudgatin, muka maida ku gudan tsoka. Mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqa, wadda aka halice ta da wadda ba a yi ba. Daga ƙarshe Allah ce fa minkum man yatawaffa, cikin ku akwai wanda Allah ke ɗaukar ransa da wuri, wa minkum man yuraddu ila arzalil umuri, akwai wanda Allah zai bashi ya je mafi kaskancin rayuwa, ya tsufa tukub, ya damu mutane. Wannan fa shine mutum. Kaji yadda kake duk marhala halittarka Allah ya faɗa. Annabi ya fassara ya ce inna ahadakum, ɗayanku yujma'u khalquhu fi batni ummihi, Allah yana tattara halittarsa cikin cikin mahaifiyarsa 40 yawman nutfatan, kwana 40 yana mani, thumma yakunu alaqatan mithla zalika, ya zama tsoka a gudan jini na kwana 40, thumma yakunu muzgatan mithla zalika, ya zama tsoka na kwana 40, thumma yursalu ilaihi malaku, a tura masa mala'ika, fayunfakhu fihi ruha, ya hura masa rai, bi katbi rizqihi wa yu'maru bi arba'i kalimatin, ya umarce shi da kalmomi guda huɗu, bi katbi rizqihi, da rubuta arzikinsa, wa ajalihi, da ajalinsa, wa amalihi, da aikinsa, wa shaqiyyun aw sa'idun, faminhum shaqiyyun wa sa'id, wa shaqiyyun aw sa'idun. Duk fa an yi, duk an yi. Wannan littafi sharhi na 40 hadith, ai subhanallahi, ya gudu, na Ibnu Rajab al-Hanbali, yake kawo hadisin Aliyu dan Abi Talib. Wani mutum ya ce ya Rasulallah, an riga an rubuta mutum shaqiyun ne aw sa'id, afala nattakilu ala kitabina wa nadawul amal, kawai ba za mu dogara ba tun da an riga rubuta, mu daina wani aiki ba sallah ba komai, kawai mu zauna mu jira abin da aka rubuta, da inda ka ga kanka kawai ka tafi can. Sai annabi ya ce a'a, i'malu, ku je ku yi aiki, fa kullum muyassarun lima khuliqa lah, kowa ana datar da shi zuwa ga abin da aka halice shi domin sa. Fa amma Ahlus sa'ada, kaga masu rabo, fa yuyassiruna li amali ahli sa'ada, Allah zai sauƙaƙa musu aiki irin na masu rabo. Bai jin wuya azumi, bai jin wuya qiyamul laili, bai jin wuya sadaka, bai jin wuya zuwa karatu, bai jin wuya addini. Fa yuyassiruna li amali ahli sa'ada. Wa amma ahli shaqawa, wayanda suke tababbu, fa yuyassiruna li amali ahli shaqawa, sai a sauƙaƙa musu aikin tababbu. Duk wani aikin shirme na ɓata kuɗi da ɓata lokaci da ɓata mutunci bai ganin wuyar shi. Haka ake. Allah ka sa muna cikin masu rabo. So don haka Alƙur'ani littafi ne na Allah wanda babu tanakudi a ciki. Wannan zai ƙara bawa imani ta fiskoki da dama, musamman ya ji labari na gaskiya, wala hakamul hasana, da hukunce hukunce kyawawa, wanda ya hasulu lahu min umuril imani khairun kabirun, wanda zai samu lamarin imani alkhairi mai yawa. Fa kaifa idza ahsana ta'ammulahu, to yaya labari idan mutum ya kyautata ta'ammuli da Alqur'ani, wa fahima maqasidahu, ya fahimci manufan Alqur'ani, wa asrarahu, ya fahimci sirrorin Alqur'ani. Ana ganewa? Wannan yasa 'yan tatsi ne suke bacewa. 'Yan tatsi ne, 'yan ƙalaƙato suna buƙatar su zauna a karantar da su ma'ana Alƙur'ani. Shi ɗan tatsi ne abin da ya damai ku zo kuna magana, in baka taka mai birki ba sai ya ta kawo maka ayoyi da wanda suke munasaba da magana ku da ma wanda ba su yi munasaba da magana ba, ya ta karatu kawai haka barkatai. Ai dole ka dakatar da shi, ka ce kai dakata, mu yi maganar ilimi. Alƙur'ani gashi ka san shi, na san shi, yanzu muna so me Allah yake nufi. Domin Allah cikin Alƙur'ani ya ce innaka la tahdi man ahbabta, lallai kai Annabi Muhammadu baka shirye da wanda ka so, Walakin Allah ya hadi man yasha, Allah ke shirye da wanda ya so. Wani wuri kuma Allah ya ce wa innaka latahdi, lalle kai ɗin nan kana shiryawa. Yaya, wace aya ce gaskiya? Yanzu annabi yana shiryawa ko bai shiryawa? Yana shiryawa, kuma an ce la tahdi man ahbabta. Yaya za a yi? Ashe dole ɗan tatsi ne ka natsu amma darasi. Eh, na ga ɗaya daga cikin manyan malamanmu, Sheikh Lawal Triumph, Allah ya ƙara masa albarka, na ga yana taiwa masussuka darasi ba dare ba rana. Eh, masussuka ya sussuku, yana karɓar darasi. Wato matsalar 'yan tatsi ne, 'yan ƙalaƙato, wallahi malam ba su fahimci ma'anonin alƙur'anin ba. Tausayin da zaka tausaya, ba su fahimci alƙur'anin ba. Shi yasa shi alƙur'ani akwai buƙatar ka fahimci me ake nufi. Idan baka fahimci abin da ake nufi ba, to sai ka fada cikin ruɗani. Hatta abin da Allah ya magana akan kalala a wajen gado, kalala kala biyu ce. Wannan aya ta farko da aka yi magana kalala, kalalar daban da waccan da aka yi bayani a ƙarshen sura. Sannan cikin alkur'ani akwai annasikh wal mansukh, akwai wanda aka yi nusukun tilawarsa amma hukuncinsa yana nan, akwai wanda tilawar tana nan amma an yi nusukun hukuncin. In ba haka ba za a samu mai ainihin tanakudi, kuma shi an ce babu tanakudin. To amma suna ta ɗiban mutane saboda magana suke da molanka, sai mutum zai ɗauko hadisin da ko larabcin hadisin bai gane ba. Idan ba natsuwa suke ba, ko tattauna da su za ka yi, ba su da daɗin tattaunawa saboda ba su natsuwa. Sai ka natsu ne za ka fahimci me ake magana. To su kuma 'yan hayaniya ne, haka suke. Allah shiga da zuciyarmu. So don haka yana daga cikin abin da yake ƙarfafa imanin bawa yawan karanta alƙur'ani da saninsa, musamman in ka ji labarin gaskiya, wanda hakan zai ƙara ma imani a cikin zuciya. Idan mutum ya kyautata lura da ma'anonin, ya fahimci maqasid, manufa da ake nufi da ayoyin Allah ɗin nan da sirrorin nan, ya gane. Walihaza kana almu'minuna alkamilu, da wannan ne muminai kammalallu masu cikakken imani zaka suna cewa rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum. Wannan fa musulmai ne, muminai ne, amma ana cewa aminu bi rabbikum, ya ayyuhal ladzina amanu aminu. Haka Allah ya ce ba? To an aminu bi rabbikum, ku yi imani da ubangijin ku, fa amanna, sai muka yi imani. Rabbana, to wannan mun karanta. Wa kadhalika ma'rifatu ahadithin nabi sallallahu alaihi wa sallama, sanin hadisan manzon Allah, wa ma tad'u ilaihi min wato min ko min ulumil imani wa amalihi, da abin da hadisan ke kira zuwa gare shi na ayyukan imani da ainihin ilmummuka na imani. Wa kulluha min muhassalatil imani wa muqawwimatihi, duka wannan yana daga cikin abin da yake samar da imani, ya karfafi imani. Da za a yi majalisi kullum a riƙa zuwa ana karanta hadisi ɗaya, to wanda yake zuwa majalisin nan ya saba da wanda baya zuwa, imanin su ba zai zama ɗaya ba, domin shi wannan yana jaddada imani. Misali hadisin da annabi ya ce la ta hasadu, kar ku yi juna hasada, wala tabaghadu, kar ku ƙi juna, wala tadabaru, kar ku juya wa juna baya, wa kunu ibadallahi ikhwana. Irin waɗannan hadisan suna ƙara maka me? Suna ƙara maka imani. Suna da yawa hadisan, ga sunan. Idan kana yawan jin maganar manzon Allah, zaka ƙara imani, zaka ƙara azama. Muna gane wannan ko? Akwai abubuwa da yawa a cikin Alƙur'ani na ƙara imani, akwai abubuwa a cikin sunnar Manzon Allah na ƙara imani idan kana saurare. Fa kullama zdada al-abdu ma'rifatan bi kitabillahi azza wa jalla, a duk lokacin da bawa ya ƙara ilimi wurin sanin Alƙur'ani wa sunnati rasulihi, da sunnar manzansa sallallahu alaihi wa sallam, izdada al-abdu imanan wa yaqinan, bawa sai ya ƙara imani kuma ya ƙara samun tabbas, ya samu yaƙini. Fatadabburu lil qur'ani, lura da ma'anonin Alƙur'ani, ya ku ƴan uwa, min a'zami turuqi, yana daga cikin mafiya girman hanyoyi, wal wasa'ili, da ainihin hanyoyi dai, aljaliyati lil imani, waɗanda suke kawo imani. Sanin Alƙur'ani, sanin sunnan manzon Allah yana ƙara imani.
Wal muqawwimatu lahu, yana daga cikin abin da ke ƙarfafa imani. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa kitabun, shi alqur'ani kenan, kaga sai kawo shi na kira. Kitabun wani littafi ne, anzalnahu ilaika, muka sauke maka shi, mubarakun, mai albarka. Kamar ka ce dan me ka sauke shi Allah? Ya ce liyadabbaru ayatihi, dan su lura da ayoyinsa, wali yatadhakkara ulul albab, haka nan waɗanda suke ma'abota hankali su yi tunani. Fastikhraju barakatil qur'ani, fitar da albarka ta alqur'ani, allati min ahammiha, wanda yana daga cikin mafi mahimmancin ta, usulul imani, samuwar imani. Albarka alqur'ani ne ya ƙara maka imani. Wanda sabilahu wa tariqahu tadabburi ayatihi, to kuma hanyar samuwar imanin, bagiran da imanin ya biyo shine tadabburu ayatihi, lura da ayoyin Allah, wa ta'ammuluha, da kula da abin da ke ɗauke da shi na saƙo. Kama zakara, kamar yadda ya ambata, anna tadabburahu, lura da ma'ana alqur'ani, yuqiful jahida an juhudihi, wannan yana dakatar da mai musu daga musunsa. Duk mutumin da yake musun alqur'ani, idan Allah ya haɗa shi da gwanin tafsiri ya fassara masa alƙur'anin ya ji, malam zai sakko daga musun nan ya dawo ya yi imani. Ana ganewa ai? Yawwa. Shi yasa za ga mutum ɗaya ya je farauta ya dawo da mutane. Mu fa ba mu ɗauki shigo da mutane musulunci aikinmu ba, amma waɗanda suka gabace mutum zai fita sai ya dawo da wasu sun yi imani, har ya sa su a musulunci. Yanzu a tambaye ka mutum nawa ka musuluntar, mutum nawa ka kawo musulunci. Wa yamna'ul mu'tadi ala ad-din min i'tida'ihi, sanin ma'ana alqur'ani yana hana mai son yi wa addini ta'addanci ya mai ta'addanci, zai hana shi. Duk abin da ka gani alqur'ani akwai buƙatar ka fahimce shi. Ana ganewa? Shi yasa ina mamakin 'yan ƙalaƙato, mamakin da suke bani, ku dai ba larabawa ba, baƙiƙirin da ku, ga harshen kuma da tauri, ba abin nan kuka fahimta ba, amma ai ta fama da ku. Larabawa fa Allah ta'ala ya sauke waccan aya, abin nan Allah yahur, mai farkon ayan? Innahu zanna allan yahur. Annabi da ya karanta musu, larabawa ne, wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan, suka ce to mun kusa mu ji kunya, wannan dai Muhammadu gaban mu aka haife shi, yau gashi ya zo da abin da ba mu san ma'anan Allah ya huru ba, ba mu san ma'anar shi ba. Ce to kafin mu ji kunya, ku tura delegate a tafi ƙauye, can ne masana yare suke, abinci ko mana menene ma'anan ya huru. Sai da suka yi nisa za a shiga wani ƙauye, suka ga yaro ƙarami yana harba-harban tsuntsaye, ya harba mashi sama, ya ce zanna sahami haza allan yahur. Ya ce kaga wannan mashin da na harba yana zaton kama ba zai dawo ba, mashi sai cillawa yake. Suka ce ashe ya huru ma na shiyar ji'u, sai iko sai Allah, mu koma gida, yaro ya ba mu karatu. Idan balarabe ba ƙuraishe an sauke alƙur'ani ya kasa gane ma'anarsa sai da ya je ya nema, kai masussuka, ga yawa kanka gaskiya. Ana ganewa? Ka gaya kanka gaskiya. Alƙur'ani sai an fassara maka, sai an yi tafsiri. Tafsiri gaskiya ne, manzan Allah ne mai tafsiri, shi kuma mala'ika Jibrilu ne masa tafsiri. Wannan shine lamarin yadda yake. Allah.